Yaƙin da Isra'ila ke yi da Gaza, wanda ya shiga kwana na 416 a yau, ya kashe Falasɗina fiye da 44,211 tare da jikata fiye da mutum 104,567 a Lebanon. Isra'ila ta kashe fiye da mutane 3,754 tun daga watan Oktoban shekara ta 2023. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hare-hare uku a kudancin Beirut da ke Lebanon a ranar Litinin, jim kaɗan bayan Isra'ila ta bayar da umarni ga mazauna yankin su hijira. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya rawaito cewa an kai hare-haren ne a unguwar Haret Hreik da Bil Albert, duka da ke kudancin Beirut. Mai magana da yawun sojojin Isra'ila Avichay Adraee ya wallafa taswirar gidajen da harin ya faɗa a kansu a shafinsa na X, inda ya kirarin cewa akwai kayayyakin Hezbollah a ciki. Haka zalika, akwai yiwuwar sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon nan da kwanaki 2, kamar yadda kafar watsa labaran Isra'ila ta rawaito. Kafar watsa labarai ta Kan ta rawaito cewa wata majiya ta Isra'ila na cewa Benjamin Netanyahu ya amince da batun yarjejeniyar tsagaita wuta wanda Lebanon wadda Amurka ke goyon baya. Kamar yadda kafar watsa labaran ta rawaito, Netanyahu ya amincewa jakadan Amurka Amos Hochstein ya ci gaba da aiki kan batun yarjejeniyar da Lebanon. Majiyar da Isra'ila ta bayyana cewa tuni aka kammala cimma yarjejeniya, inda a halin yanzu Netanyahu ke aiki kan yadda zai fitar da sanarwar. Wakilin Amurka Amos Hochstein ya yi barazanar janyewa daga sanya baki wajen kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon idan mahukuntan Tel Aviv ba su amince da shawarar Amurka ba, kamar yadda gidan talabijin na Isra'ila Channel 13 ya rawaito. Hochstein ya shaida wa jakadan Isra'ila Amurka Michael Herzog cewa idan shugabannin Tel Aviv suka kirda da shawarar Amurka kan yadda za a tsagaita wuta a Lebanon, Amurka za ta janye hannunta daga shiga tsakani da take yi wajen ganin ɓangarorin biyu sun yi sulhu, a cewar tashar talabijin ɗin. Isra'ila dai ta kashe Falasɗina biyu a gaɓar yammacin kogin Jordan da aka mamaye. Sojojin Isra'ila sun kashe wani yaro Falastini ko kuma ba Falastini tare da wani matashi a harin da suka kai a garin Yabat da ke kudancin birnin Jenin da gaɓar yammacin kogin Jordan. Ma'aikatar kiwon lafiya ta Falastinu ta tabbatar da wannan labari a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce Isra'ila ta kashe Muhammad Hamarshi ɗan shekaru 13 da Ahmad Zaid ɗan shekara 20. Kamfanin dillancin labaran Falastinawa Wafa ya rawaito cewa dakarun Isra'ila sun kutsa cikin garin Yabat ta gabashin garin, lamarin da ya haddasa taho gamu tsakaninsu da mazauna yankin. Ƙungiyar Marayu da Ci Gaban Al'umma ta Kano, Network for Orphans and Women Development, ta samu nasarar horar da marayu 300 sana'o'in hannu da hadda Alkur'ani a ƙaramar hukumar Rano. A jawabinsa na maraba, shugaban ƙungiyar Comrade Adam Umar ya bayyana muhimmancin baiwa marayu kulawa ta musamman. Cewarsa shirin wani ɓangare ne na ayyukan ƙungiyar na farfaɗo da kuma inganta rayuwar marayu a yankin. Shi ma da yake jawabi, kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa, wanda ya samu wakilcin Habib Hassan El Yakub, mataimaki na musamman ga gwamna kan koyar da sana'o'i, ya yaba da ƙoƙarin ƙungiyar ta tallafa shirye-shiryen gwamnati na baiwa matasan sana'o'in hannu. Ya kuma yi alƙawarin cewa nan ba da daɗewa ba gwamnatin jihar za ta samar da cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu a dukkanin ƙananan hukumomin jihar 44. Sannan ya alkawarin tallafa ƙungiyar ta gina matsugunni na dindindin. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar Rano Rabi'u Khalil Rano ya fitar, ya rawaito cewa mai martaba Sarki Rano Ambasada Dr. Muhammad Isa Umar, wanda wazirin Rano Malam Kabiru Sani ya wakilta, ya tallafa ƙungiyar da naira 300,000 domin ci gaba da ayyukanta a yankin. Kimanin matasa 300 ne suka samu horo kan noman zamani da yadda za su iya samar da na'urar sola da ma yadda za su haɗa solar, wanda hakan zai bunƙasa tattalin arziki. Gamayyar matasa ne dai masu son ci gaban al'umma ne dai suka shirya bitar a sabuwar jami'ar Bayero da nufin al'umma su sami sana'o'in dogaro da kai da na zamani. Gamayyar matasa ne dai masu son ci gaban al'umma ne dai suka shirya bitar a sabuwar jami'ar Bayero da nufin al'umma su sami sana'o'in dogaro da kai da nazari. A nan Kano ma matan na fuskantar wannan matsala, inda aka samu rahotannin cin zarafin mata, kamar yadda daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya a Najeriya, wato International Human Rights Commission. Matan na fuskantar wannan matsala, inda aka samu rahotannin cin zarafin matan, kamar yadda daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya a Najeriya, wato International Human Rights Commission, Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya, ya bayyana. Matsalolin da mata suka fi ƙorafi a kai sun haɗa da fyaɗe, barazanar aure da wulaƙanci a wuraren aiki da sauransu.
Ƙungiyar kare haƙƙin al'umma da tattalin arziki ta ƙasa ta yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya binciki zargin sama da naira biliyan 57 da ya ɓata daga ma'aikatar jin ƙai da walwala ta tarayya a shekara ta 2021. Ƙungiyar ta yi wannan roƙo ne a wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ta Kolawole Oluwadare. Usman Yusuf Bala, wanda ɗaya ne daga cikin masu sharhi akan al'amuran gwamnati, ya ce kira ne mai kyau kuma Najeriya na son ganin ana hukunta wanda ya laifi. Zarge-zargen sun haɗa da yi wa talakawa sata, wanda akwai halastacciyar maslaha wajen tabbatar da adalci da abin da diddigi waɗanda zarge-zargen ya shafa, in ji Serap. Ƙungiyar ta buƙaci Tinubu da ya umarci babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da su gaggauta ɗaukar mataki. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, wato Human Rights Network, Comrade AA Haruna Ayagi, ya buƙaci mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ko da ya naɗa kwamitin da zai duba halin da jami'ar ilimi ta tarayya da ke nan Kano take ciki na rashin fara gudanar da makarantar a matsayin jami'a. Ya bayyana haka lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ya ce a kurakuran da suke buƙata a gyara, musamman daga darajar makarantar da kuma malaman cikinta. Ya ƙara cewa tuni sauran makarantu da aka ba su shaidar zama jami'a suka fara gudanar da karatu tare da ba da shaidar karatun jami'a. Kuma Haruna Ayagi ya ce ƙungiyar ta nemi ɗaukar Sanata Barau Jibrin ne sakamakon shine ya yi bakin ƙoƙarinsa tun yana ɗan majalisar tarayya ganin makarantar ta zama jami'a. Ya yi kira ga sauran masu ruwa da tsaki da ke jihar da su shigo cikin wannan batun domin ɗaga darajar makarantar. Labaran nan gwanda na fara duba cin yanzu ba na je karantawa da zo na rikici. Ya yi kira ga sauran masu ruwa da tsaki da ke jihar nan da su shigo cikin wannan batun.